آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana cikin musulunci waɗanda muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, ina mana fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya datar da mu cikin faɗinmu da ayyukanmu da kuma rayuwarmu gaba ɗaya, ya karɓi ayyukanmu, ya sanya mu daga cikin bayansa da yake son su kuma ya musu tanadi da kyakkyawan makoma. Lallai a karatuttukanmu na baya muna darasi ne kan rukunan imani, kuma mun yi gamsasshen bayani kan rukunin farko, imani da Allah, da kuma imani da mala'ikun Allah, da imani da littattafan Allah, da imani da manzannin Allah. Wato waɗannan rukunai guda huɗu na farko daga cikin rukunan imani guda shida su ne muka yi bayani a kansu. A yau kuma da izinin Allah ko za mu fara bayani kan rukuni na biyar, wadda shi ne al'imanu bil yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe. Wannan shi ne rukuni na biyar, kuma rukuni mai muhimmancin gaske. Allah subhanahu wa ta'ala, don ya nuna mana muhimmancinsa, ya ambace shi a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Haka kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan rukuni a wurare mabambanta a cikin hadisansa tare da rukunin farko, wato imani da Allah. Allah yakan gwama ambaton waɗannan rukunai guda biyu, imani da Allah da kuma imani da ranar tashin alkiyama, sabida kasancewan shi rukunin farko shine asali, shine tushe akan sauran rukunan. Domin duk bawan da ya yi imani da Allah, to ya yi imani da duk abin da Allah ya nemi a yi imani da shi. Sai ya zama kenan ya yi imani da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da ranar tashin kiyama, da kaddara, da duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi bayi su yi imani da shi. Matuƙar bawa ya yi imani da Allah, imani na haƙiƙa, imani wadda shari'a ta nemi bawa yi, sai ka ga cewa ya yi aiki da duk sauran rukunan ta fiskan imani da su da kuma ƙoƙarin aiki da abin da suke hukuntawa. Wannan rukuni na farko kenan. Sai kuma shi rukuni na biyar wadda ake gwama ambatonsa da imani da Allah, wato imani da ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yakan ambace shi da rukunin farko ɗin imani da Allah, saboda su guda biyun nan su ne asali ko tushe, ko kuma suka fi bayyanar da imanin bawa ga abubuwan da Allah ya fakar da su. Domin a cikin imani da ranar ƙarshe akwai mas'aloli da yawan gaske, mas'aloli da yawan gaske waɗanda duk bawa bai gansu ba, sai dai nassoshi na ƙur'ani da na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa abubuwan za su kasance, kuma ana neman bawa ya imani da su. So a ƙarƙashin imani da ranar ƙarshe, mas'aloli da suke da alaƙa da mutuwa da kuma abin da zai biyo bayan mutuwa, na tambayan kabari, na ni'imar kabari, na azabar kabari, na fitowa daga kabari, da kuma tattara mutane, da hisabi, da auna ayyukansu, da shiga aljanna da wuta, duk wato matsaloli ne da yawa wadda suke shiga cikin abin da ake kiransa al'iman bil yawmil akhir. Kuma dukkansu matsaloli ne ko abubuwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya fakar da su, ya ɓoye su, bawa bai gansu ba, kuma Allah ɗin ya nemi bawa ya yi imani da su ta fiskar da Allah ya ambace su ɗin, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bayanin su. Don haka shi wannan rukuni na biyar, imani da ranar tashin alkiyama, tabbas Ya ƙunshi abubuwa da yawa a ƙarƙashinsa, kuma fakakkun abubuwa ne, ba abubuwa ne bayyanannu ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fakar mana da kansa, ya zama mutane ba su gan shi a nan duniya ba, dangane da imani da Allah kenan. Haka kuma ya fakar mana da mala'ikunsa, suka zama su ma ɓoyayyun halittu ne, sai kuma ya ba da sifofinsu, ya yi bayanin ayyukansu da sauransu. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fakar da al'amarin tashin kiyama ɗin nan. Har ma wata aya don ta nuna Allah ya ɓoye wannan lamari ga dukkan halittu, ta nuna cewa da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kai makura wajen ɓoye lamarin, sai ya nuna cewa al'amarin ƙiyama, al'amarin asa'a, Allah ya yi kusa da ya ɓoye sanin lokacin kasancewanta har akan kansa. Ba wai Allah bai san lokacin kiyama ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya san lokacin da za a yi kiyama, shi ne ma kaɗai ya san lokacin da zai tashi wannan duniyar ya kuma tattara mutane don kowa ya ga sakamakon abin da ya aikata a wannan duniya. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san yaushe za a yi kiyama. Ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Ilimin yaushe kiyama za ta kasance zuwa ga Allah kawai ake mayar da shi, duk cikin halittu ba wanda Allah ya sanar da shi. Shi yasa wata ayar take cewa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Wannan ayar ma kaman waccar da take nuna ilaihi. Allah bai ce ilmu sa'ati yuraddu ilaihi ba, sai ya ce ilaihi. Maluma na ilimin harshen Larabci, maluma na balaga, suna kiran irin wannan nau'i na uslubi, salon magana, suna kiransa taqdimu ma haqquhu at-ta'khir li yufid al-hasr. In Allah yana so ko kuma mai magana yana so ya taƙaice wata sifa ga wadda ya siffanta da ita, ya nuna cewa banda wani ba wadda ya siffanta da wannan sifa ɗin, za a iya gabatar da abin da a haƙƙin magana ya kamata a jinkirta shi, sai a gabatar da shi domin ya taƙaice wannan sifa ɗin ga wadda ya siffanta da ita, ya kuma kore siffantuwa da wannan sifa ɗin ga wadda ba wannan bawa ɗin ba, ko kuma ba wannan wadda ya siffanta da sifar ba. Kamar yadda Allah a nan subhanahu wa ta'ala ya kawo lafazin aljaru wal majrur ilaihi, ya zuwa ga Allah ne kadai ake mayar da al'amarin ilimin yaushe kiyama za ta kasance, ya zuwa ga Allah ne kadai. Shi yasa a wata ayan cewa yi inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. A wani gu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Haka Allah ya jero wato abubuwa da dama wadda Allah subhanahu wataala shi ya bar wa kansa sanin su, ya kuma hana kowa daga cikin bayansa sanin su. Don haka nan da ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a, ya zuwa ga Allah ne kadai ake mayar da al'amarin yaushe kiyama za ta kasance. Haka kuma cikin wacar ayan cewa mutane sun zo suna ta tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaushe kiyama za ta kasance, musamman kuma 'yan ƙauye daga cikinsu. 'Yan ƙauye sun yawaita tambayan yaushe za a yi kiyama, su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tambaye shi cewa yaushe ne za a yi kiyama a sakanta wa mutane kan abubuwan da suka yi ta aikatawa. Kamar yadda hadisin zai zo, za mu ambaci hadisi da za mu fitar da wasu darussa daga cikinsa. To dai Allah subhanahu wa ta'ala ya fakar da ilimin yaushe kiyama za ta kasance ga dukkan halittunsa, sai ya bar iliminta ga shi kadai, ga shi Allah din subhanahu wa ta'ala shi kadai. Dukkan halittunsa kuma da ya fakar musu da wannan ilimi din, annabawa sun shiga, mala'iku sun shiga, da duk halitta wadda ba waɗannan ba. Idan Allah ya ɓoye ilimin alƙiyama ga ulul azmi minar rusul, kamar yadda za mu ambaci wani hadisi da ke nuna cewa ulul azmi minar rusul Allah bai bar musu sanin yaushe za a yi kiyama ba, sai dai ya sanar da su alamominta. Za mu ambaci dogon hadisi mai faffaɗan ma'ana mai darussa da yawa da ke ba da ƙissar cewa Annabi Isa alaihi salam da shi da su Annabi Ibrahim da su Annabi Musa sun tattauna wani lokaci yaushe za a yi kiyama. Sai ya zama dukkan su ba wanda ya san lokacin da za a yi, sai dai kuma Annabi Isa ya ba da amsa, ya yi magana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi wasu alamomi wadda ana ganin su alama ne na kiyama abin da ya rage mata ɗan kaɗan ne. To haka kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dukkan annabawa dai Allah ya fakar musu da yaushe za a yi kiyama. Shi yasa don ya nuna mana cewa abu ne da ba wanda ya san shi sai shi kaɗai, sai ya nuna cewa yadda ya ɓoye al'amarin kiyama har fa ya yi kusa ya ɓoye wa kansa ɗin ma, duk da cewa kuma bai ɓoye ba. Don haka dai alkiyama ɗin nan Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san yaushe za ta kasance. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Idan aka yi kiyama to a nan ne fa za a saka wa kowace rai da abin da ta kasance take aikatawa a nan duniya. Kiyama ɗin kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kusa da ya fakar da ita wa kansa. A ɗaya daga cikin tafsiran maluma ya kuma fakar da ita ga dukkan halittunsa. Kiyama, ko kuma don a fahimci darasin, akwai wasu laffuza da akwai buƙatar musamman me ma'anoninsu. Al'akhira, wannan lafazin ya zo cikin ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Da kuma al-yawmul akhir, shi ma ya zo cikin nassoshi da yawa. Akwai as-sa'a, shi ma ya zo cikin ayoyi da hadisai da yawa. Akwai kuma alƙiyama, shi ma ya zo cikin nassoshi da yawa. Me ake nufi da as-sa'a? Me ake nufi da al-akhirah? Me ake nufi da al-yawmul akhir? Me ake nufi da al-qiyama? Wasu abubuwa ne da suke kaiwa su komo kan ma'anoni makusantan juna. Idan an ce al-akhirah, kishiyan ad-duniya, sai ya zama akwai gidan aiki, gidan duniya kenan. Sai kuma al'akhira, shi kuma gidan sakamako. Gida ne da Allah ya tanade shi don ya saka wa bayi kan abin da suka aikata a gidan duniya. Kuma ba za a je wancan gidan ba sai an tsallaka wato wata matsallaka wadda shine mutuwa. Mutum ba zai je gidan lahira ba sai ya yi me? Sai ya mutu. Don haka gidan lahira gidan sakamako ne, sakamako kuma ko ya zama mai kyau ga wanda suka kyautata ko kuma mummuna ga waɗanda suka munana aiki. Don haka al'akhira shine wata rayuwa ce ta tabbas, ta dindindin, wadda mutum zai samu sakamakon abin da ya shuka a wannan gida ɗin, kuma takan kasance bayan mutuwa. Wancan rayuwan zai kasance ne bayan kowace rai ta ɗanɗani mutuwa, sai a tafi ya zuwa gida na biyu ɗin, a ciratu daga wannan gida, gidan aiki, ya zuwa ga gidan da za a je a ga result da kuma sakamakon ayyukan da aka aikata a wannan gida. Sai al-yawmul akhir. Shi kuma al-yawmul akhir, wato malamai suna cewa ana faɗan wannan ga abin da duk yake kasancewa bayan mutuwa. Duk abin da ya kasance bayan mutuwa to ya shiga cikin al-yawmul akhir. Don haka tun daga fara zama cikin kabari da fitowa daga kabarin da hisabi da aljanna ya shiga cikin al-yawmul akhir. Sai kuma alqiyama da as-sa'a, waɗannan kuma wato shi ma tun daga dai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi umarni ga mala'ika ya yi busa cikin ƙaho, mutanen da suka wanzu a duniya ba su rasu ba da duk halittun da take bayan ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta mata mutuwa cikin ɗan lokaci kaɗan, cikin seconds, kowa ya bar wannan gida ɗin ya zuwa ga gidan sakamako. Ana kiran wannan as-sa'a, wadda daga mutuwa kuma mutum zai fara gane sakamakon wato aikinsa. Daga mutuwa, tun daga kabari, mutum zai fara gane sakamakon aikinsa. A taƙaice, as-sa'a da alƙiyama kusan daga dai lokacin da aka yi wannan busa ɗin kowane abu ya mutu, to an fara shiga cikin sa'a da alƙiyama kenan, har kuma zuwa ga ɗan aljanna ya shiga aljanna, ɗan wuta ya shiga wuta. Yayin da kafin nan rayuwar mutane ko kuma mutuwar mutane daga wannan rayuwa su bar wannan rayuwa su tafi rayuwa ta gaba yakan zama ga ɗaiɗaiku ne ko ga halittu ɗaiɗaiku. A ce yau wane ya rasu, an jima wane ya rasu, gobe wancan ya rasu.
To amma za a kai wani lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta duniyar ta ƙare. Shine lokacin da ya ɓoye wa kowa, ya zama shine kawai ya san yaushe wannan lokacin zai kasance, wadda zai umarni wa mala'ika ya busa ƙaho, sai ya zama duk halitta da take wato bayan ƙasa ta mutu. Alƙiyama suna ce akwai alƙiyamatu sughra da alƙiyamatu kubra. Maluma suna faɗan wannan ne don su nuna cewa duk wanda ya mutu fa to ya shiga cikin ƙaramar ƙiyama. Har ma ake kawo magana da take nuna cewa man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu to shi kan ƙiyamarsa fa ta fara tsaya masa. Sauran halittu kuma da ba su mutu a ɗaiɗaikunsu ba, to za a zo wancan lokacin wanda Allah ya hukunta za su je wancan lokacin bayan duk mutanen kirki sun ƙare, ya zama mutanen banza su ne a nan duniya. Sai Allah ya umarni da halittu na banza da mutanen banza da aljanun banza wadda ba sa biyayya wa Allah, shaidanu, ba su san sallah ba, ba san azumi ba, su san zakka ba, ba san la ilaha illallah ba, a kansu za a yi kiyama. Sai ya zama su kuma duk lokaci guda Allah ya ciratar da su daga wannan gida ya zuwa ga wancan gida ɗin. Amma duk bawan da ya mutu ko da a yau ne, to fa shi ya fara shiga wancan gida ɗin, saboda gidajen guda biyu ne, ko kuma ka ce gidan duniya sai kuma rayuwar kabari wadda ta bambanta da irin rayuwar duniya. Sa'an nan kuma abubuwan da suke kasancewa a kabari su ma sun bambanta da rayuwar da za ta kasance a gaba, wato bayan an fito daga kabari. Sai ya zama kenan akwai irin wannan rayuwa ta duniya, akwai kuma rayuwar barzakh kafin Allah ya sake umarnin a busa ƙaho wadda suka mutu duk su tashi. Wannan period, wannan lokaci da za a zauna a cikin kabari a fara kuma samun sakamakon abin da aka aikata. Ya zama rai tana jin ni'imar aljanna da ke gabanta tun tana cikin kabarinta, ko kuma tana samun wani abu na azaban da zai dufafo ta mai tsanani bayan an fita daga kabari, ya zama ta fara samun wato wani gwargwado na wannan azaban tun tana cikin kabarinta, a rayuwa ta barzakh kenan. Yayin da in kuma aka fita aka yi busa cikin ƙaho aka fita daga kabari ɗin, to a nan ne wadda ya cancanci azaban wuta zai samu matsanancin azaba, wadda kuma ya cancanci ya shiga aljanna shi kuma zai ci gaba da jin daɗin ni'imar aljanna in ya shiga cikin ta ɗin a ruhinsa da kuma jikinsa. Yayin da a kabari asalin azaban ga ruhi ne, amma kuma jikin tabi shi ma yana ɗanɗana, yana ji daga abin da ruhi yake ji na azaba, amma asalin azaban ga ruhi ne. Shi kuma azaba na wuta, idan aka shiga wuta a jiki ne da kuma ruhin gaba ɗaya, yayin da ni'imar da ta kai kasancewa ita kuma aljanna ita ma a jiki ne da ruhi gaba ɗaya, sabida gaba ɗayansu su biyu ɗin da ruhi da kuma jiki su ne idan ka gama su sai ka ce bawa kenan mutum. To dai bayan bayani kan waɗannan lafoza ɗin, al'akhira da kuma al-yawmul akhir da alƙiyama da as-sa'a, zan shiga cikin bayani kan wato wannan rukuni mai girma mai matsayi, wadda kamar yadda na ambata Allah ya gwama ambatonsa da ambaton imani da Allah cikin ayoyi da yawa. Kuma kamar yadda na ambata ɗaya ne daga cikin rukunin imani guda shida, shine rukuni na biyar. Allah subhanahu wa ta'ala yana siffanta muminai waɗanda suka yi imani da Allah, yake cewa su ne wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Ce su ne bayin da suke imani da abin da aka saukar maka ya kai Muhammad, da kuma abin da aka saukar na littattafa da shari'o'i ga manzannin da suka kasance kafin ka. Sa'an nan dangane da lahira kuma sun kasance suna da yaƙini. Abin da ake kira yaƙini shine ilimin da shakka baya shiga cikinsa, wato ilimi na sakankancewa, na wato samun tabbas da gamsuwa da abu ta yadda mutum baya shakka ko da 1%, shine yaƙini. Domin maluma suna cewa akwai ilimi na yaƙini, akwai kuma abin da ake kiransa azzannu, akwai abin da ake kiransa ashakku, akwai alwaham, Sa'an nan akwai kuma aljahal. To dai shi yaƙini a wato matakai na riskan abu shine mataki na ƙololuwa. Ka riski abu kuma ka sakankance da shi, ka yarda da shi, wadda sakankancewan yana hukunta kawai sai ka fara aiki da shi. Wato su waɗannan bayin Allah sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da aka saukar masa da shi na Alkur'ani. Sun yi imani da sauran annabawa da abin da aka saukar musu na shari'o'in da Allah ya ba su. Sa'an nan kuma sun yi imani har ma sun samu yaƙini, ba sa shakka ko da 1% dangane da al'amarin lahira. Lahira kuma, kamar yadda na yi bayani a ɗazu, shine gida da yake kasancewa ko kuma duk abin da yake kasancewa bayan mutuwa, bayan wato barin gidan aiki ya zuwa ga gidan sakamako. Kenan mutumin da ya rasu yanzu, daga rasuwansa ɗin nan shi yanzu ya bar gidan aiki ya shiga gidan sakamako, wadda tun a kabarinsa, kamar yadda na ishara, zai fara samun wani abu na sakayyan da Allah subhanahu wa ta'ala zai masa kan aikin da ya yi, in mai kyau ne ko kuma mummuna. A wata ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu ila akhir al aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa ba fa wai ba addini kadai shine yin sallah ba. Don wani yadda ya ɗauka shine ka fuskanci alƙibla ka yi sallah shine kaɗai addini. Sai Allah ya ce: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra. Cikakken addini, addini cikakke yakan faro ne daga me? Daga zuci, sai kuma ya tasiri a sauran gabbai. Walakinnal birra man amana billah, imani da Allah yana cikin zuciya, wal yawmil akhir, da kuma imani da ranan ƙarshe, cewa akwai wata rana wadda bayan an yi aiki a nan za a je kuma a samu sakamakon aiki ɗin. Addini shine imani da Allah da imani da ranan ƙarshe, wal mala'ikati, imani da mala'iku, wan nabiyina, da imani da annabawa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abubuwan da ko wasu ginshiƙai na addini wadda suke kasancewa a zuciya, ka sakankance da waɗannan lamura ɗin. Sai ya ce to wannan shine addini. Bai takaita a nan ba, sai ya ambaci kuma sauran ibadun da ake yin su da sauran gabbai. Lakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi. Ya ɗauki dukiya ya bayar tare da cewa yana son sa ko a cikin son sa, ba wai yana jin kamar tilasti aka masa ba, a'a, yana jin daɗin ibadar nan da yake yi ta ba da zakka ko kuma sadaka. Ya ɗauki dukiyan ya bayar da ita a zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, makusantansa da marayu da kuma miskinai da kuma wadda guzurinsu ya kare suna kan turbansu na tafiya, ko ya ba su daga cikin zakka kamar yadda Allah ya ambace su cikin waɗanda suka cancanci a ba su zakka mutum takwas, ko kuma ya ba su sadaka. Ya zama dai wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama salata. To sai a nan ne Allah ya ambaci sallah din, ya ce sa'an nan kuma ya tsayar da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, ya zama yana cika alƙawarinsa idan yayi alƙawari, baya saba alƙawari. Was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, yakan yi haƙuri a cikin duk yanayin da ya samu kansa, yanayi na yaƙi da yanayi na cuta da yanayi na wahala, duk ya zama ya ɗauka cewa Allah ne ya ƙaddara masa. Abinda Allah ya ƙaddara wa bawa kuma in mummuna ne, abinda ake so ka yi shine ka yi haƙuri, sai ka samu ladan haƙuri. In kyakkyawa kuma Allah ya ƙaddara maka, sai ka gode wa Allah da wannan abin da ya ƙaddara maka ɗin, na lafiya ne ko kuma na dukiya ko wani makamancin wannan, ka fitar da wannan dukiya ɗin ko ka yi amfani da lafiya ta fuskan da Allah ya nemi a yi amfani da shi. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i hina al ba's ulaika alladhina sadaqu. To waɗannan wanda suka haɗa waɗannan sifofin su ne suka yi gaskiya cikin imanin su, wa ulaika humul muttaqun, kuma su ne masu takawa. Kenan imani na gaske, addini na gaske, ba wai yin sallah ne kamar yadda wani ya ɗauka cewa shine addini ɗin kaɗai ba. A'a, addini gaba ɗayan rayuwa ne. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin.
Don haka a cikin wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci imani da ranan tashin alkiyama, kuma kamar yadda na ambata ko na yi ishara a baya cewa Allah ya ambaci imani da shi da imani da ranan tashin kiyama a wurare da dama, ya gwama su, yana ambaton imani da shi sai ya ambaci imani da ranar tashin kiyama. Cikin nasoshi din akwai wannan ayan, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. To dangane da kiyama dai ko kuma sa'a, yaushe za a busa ƙaho mutane su bar wannan duniya su tafi ya zuwa gidan lahira, gidan da za su samu sakamakon aikinsu, kamar yadda na yi ishara, babu wanda ya san yaushe hakan zai kasance. Nassoshi ɗarurruka, nassoshi da yawa sun tabbatar da cewa wato kiyama ɗin fakakken abu ne, Allah kawai subhanahu wata'ala shine ya san yaushe hakan zai kasance, wadda mun ambaci sashi daga cikinsu. Dan wani abin da za mu ambata, kar wani ya ce to ai akwai wani abin da ke nuna kamar akwai wata halitta da ta san yaushe za a yi kiyama. Har ma wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Anas ya tabbatar cewa anna rajulan min ahli albadiyati ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah mata as-sa'atu qa'imah qala waylaka wa ma a'adatta laha qala ma a'adattu laha illa anni uhibbu Allah wa rasulahu qala innaka ma'a man ahbabt فقلنا ونحن كذلك قال نعم ففرحنا يومئذ فرحا شديدا فمر غلام للمغيرة وكان من أقراني فقال إن أخر هذا فلن يدركه الهرم حتى تقوم الساعة. الحديث. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi kuma ya kawo shi ne a babu ma ja'a fi qawli rajuli wailak. Lambansa in kana so ka gan shi a cikin Sahihul Bukhari hadisi ne mai lamba 5815. Wannan hadisi kar wani ya yi zaton cewa yana warware waɗancan nassoshi da na yi ishara zuwa gare su kuma na ambaci sashinsu, har ma na bayyana cewa nassoshi da suke nuna ba wanda ya san yaushe kiyama za ta kasance, la ta'tikum illa baghta, ba za ta kasance, ba za ta zo muku ba face kwatsam, ba ku shirya ba. Har ma wani hadisi da ambatonsa zai zo a gaba cewa kiyama za ta kasance wani ya ɗauki loman kafin ya kai loman baki sai Allah ya ɗaga duniya. Wato cikin 'yan sakan shikenan duniya ta tashi. Wani ya miƙo kaya, wani ya miƙo kuɗi, za su yi saye da sayarwa. Kafin wannan ya karɓi wannan, wancan ya damƙi wancan, shikenan Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga duniya, kwatsam ta tashi. Wani ya zo yana gyara lambunsa, yana ciccire ciyawa, yana bayi, yana waye, shikenan sai kiyama ta tashi. A taƙaice mutane suna ta hulɗoɗinsu da hada-hadansu, haka halittu ta ɓangaren aljanu su ma suna nan suna irin waɗannan, shikenan sai Allah ya tashi kiyama. Nasoshin na yi ishara cewa ɗaruruka ne wanda suke nuna cewa kiyaman ba ta kasance ba illa bagta, kwatsam, ba a shirya mata ba, ba a san yanzu za ta kasance ba sai ta kasance, kuma ba wanda ya san za ta kasance din ko lokacin kasancewa nata sai Allah subhanahu wataala. To shin wannan hadisin yana warware waɗancan nasoshin? Me ma'anan hadisin? Hadisin Anas dan Malik yana cewa wani mutum min ahlil badiya, wani daga cikin 'yan ƙauye, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ya rasulullah, mata sa'atu qa'ima, yaushe za a yi kiyama? Shi abin da yake tambaya shine yaushe za a yi kiyama. Wannan tambayar kuma maluma sun ce 'yan ƙauye sun yawaita irin ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah ya yi ta ambatan cewa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Kaga sun zo suna tambayan kai ni kiyaman nan kam ayyana mursaha, yaushe ne lokacin zuwanta, mata tahullu bil ibad, mata taji lahum, yaushe kiyama za ta zo musu. An yawaita wannan, don haka musamman dai masu zama a ƙauyuka su suka fi yin wannan tambayan. Da ya zo yi wannan tambayan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailak, ya kake irin wannan tambayan, ya kai tonka, wa ma a'adatta laha, me ka tanada mata? Ai muhimmi shine tanadin da kai kai, domin in ta zo ta same ka baka tanada abin da Allah subhanahu wata'ala yake so bawa ya tanada ba, za ƙarshe za ka yi asara. Me ka tanada mata har kake tambayan yaushe za ta kasance? Sai bawan Allah, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa ma a'adattu laha illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, ban mata tanadin komi ba sai dai ni din na son Allah, Ina kuma son ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kaga ko yana da babban tanadi, domin son Allah shine babban guzuri, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban guzuri na bawa. To dai yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwantar masa da hankali, yake cewa innaka ma'a man ahbabt, kana tare da wanda kake so. Fa qulna, sai muka ce wa nahnu kadhalik, inji Anas, ai mu ma muna son Allah kuma muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga amsan za ta zama to kuma kuna tare da wadda kuke so. Mu ma muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma muna son Allah, muna fatan kuma mu kasance tare da su idan aka yi kiyama din. Allah ka sanya mu daga cikin bayinka da za su ganka, ka sanya mu daga cikin bayinka da za su kasance tare da manzonka sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam a aljannan firdaus. Da sahabin nan ya faɗi wannan magana, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko in ce Anas da ya ruwaito hadisin ya ce sai muka yi farin ciki a wannan yini din, farin ciki matsananci. Saboda mai an ce mutum a kiyama yana tare da wanda yake so. Aikinmu bai kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kai bai ma kai na Abubakar da Umar ba, balle a ce ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda don aikinka ne zaka kasance tare da wato wadda aikinku ya zo ɗaya, to ba za mu taɓa kasancewa da Abubakar da Umar ba, balle mu kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Amma da shari'a ta zo da wannan, sai muka samu nutsuwa cewa duk da cewa aikinmu bai kai na waɗannan bayi ɗin ba, to amma a kiyama insha Allahu muna tare da su a gidan aljannan firdaus. Shine Anas yake cewa fa ana uhibbu Rasulullah wa uhibbu Abubakar wa uhibbu Umar wa arju an akuna ma'ahum wa illam a'mal mithla amalihim. To wannan sahabin da ya faɗi wannan magana, Anas yake cewa sai muka yi farin ciki a wannan yini din, farin ciki mai tsanani, saboda za mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To ana cikin wannan maganan sai ga wani bawa na ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ghulamul Mughira, Mughira ibn Shu'ba radiyallahu an, yana da wani bawa sai ya zo shigewa. Wa kana min aqrani, Anas ya ce shekarun mu kusan ɗaya, bai fi ni ba, sa'ana ne haka. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani yake cewa in ukhira hadha, idan har aka jinkirta wannan bawa din, falan yudrikahu al-haram hatta taquma as-sa'a. In dai aka jinkirta masa lokaci ya zama har ya kai ya tsufa, to tsufansa ba za ta riske shi ba har kiyama ta kasance. To shin wannan hadisi din yana warware nassoshi da na ambata cewa ba wanda ya san yaushe kiyama za ta kasance? Kamar kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani kuma ya sanar da mutane cewa wato wannan bawan Allah in har an jinkirta shi, in ukhira hadha, to falan yudrikahu al-haramu hatta taquma sa'a. To malamai wajen ba da amsa ga wannan hadisi din sun nuna cewa Larabawa suna da irin waɗannan don a nuna kusancin abu ko nisansa ko kuma ƙarancinsa ko girmansa, akan yi amfani da irin waɗannan salo na magana don a nuna kusa ne. Ai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'ithtu ana wasa'a ka hatai, ba wai yana nufin wannan bawan Allah ba zai rasu ba face me duk har an tashi duniya gaba ɗaya. Sai dai yana nufin idan aka jinkirta wannan bawan Allah ya yi tsawon rai, to a sani mutanen waɗannan lokacin sa'arsu za ta tashi musu, za ta tashi musu. In dai har Allah ya tsawaita wannan bawan Allah rai, to duk wanda ya mutu kamar yadda na ambata a baya, shi kan kiyamarsa ta tsaya masa, don ya fara ganin sakamakonsa, ya fita daga gidan aiki. Inda a lokacin zai so ya yi aiki, Allah ba zai ba shi daman ya yi aiki ba, sai dai ya ga sakamakon aikinsa. Shi yasa kafirai za su nemi su yi aiki a gidan lahira ko su nemi a dawo da su duniya su yi aiki, sai Allah ya yi mai ya ce a'a, ba zai yi ba, ba za a ba su dama ba. To a taƙaice su in aka jinkirta shi, to sa'ar su gaba ɗaya za ta tashi musu, kowa zai bar wannan duniya din ya tafi. In kuma Allah bai jinkirta shi ba, shikenan. Abu na biyu, kamar yadda na ambata, abin da hadisin yake nunawa gaba ɗayansa shine mai kusancin kiyama ɗin da turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ɗaya hadisin yake cewa bu'ithtu ana was-sa'a ka hatain, sai ya nuni zuwa ga wato yatsunsa guda biyu, yake cewa ni ɗin nan an turo ni da kiyama kamar haka, wato kusa kusa, babu wani annabi da zai zo bayana, daga ni sai kiyama, daga ni sai kiyama. To kaga daga turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan lokacin an ɗau dogon lokaci, amma dai babu annabi da zai zo bayansa, shine annabin da haka suke da kiyama, babu wani da ya shiga tsakaninsu.
So wannan nassi din, kamar yadda malamai suka ambata, bai saba wa sauran nassoshi ba. Ibn Hajar ya kawo maganan al-Ismaili, yana cewa abin da ake nufi da hadisin shine sa'atan ladina kanu hadirina inda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa anna al-murada mautuhum, cewa in Allah ya sa ya tsawon rai to waɗannan mutanen su kan za su fara ganin sakamakon aikin su, wato za su mutu kenan. Wa annahu utliqa yawma mautihim, utliqa sa'a, utliqa yawma mautihim isma sa'a, sai ya zama kenan ranar mutuwansu shine aka masa itlaqin kamar kiyaman su ta tashi musu, li ifda'ihi bihim ila umuri al-akhirah, saboda suna mutuwa kowa zai fara ganin sakamakon aikin sa. To dai maluma suna da maganganu da dama wajen ba da amsa ga wannan hadisin, kuma ina ga cikin ɗan abin da na dunkula insha Allah an fahimci cewa wannan hadisin bai saba wa sauran nassoshi ba wanda suka zo a ɗaruruka. Kuma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa bayansa kashi biyu: akwai waɗanda suke ɗaukan annususul muhkama su yi aiki da su, su kuma mutashabiha ɗin su ce ba sa saba wa nassoshi muhkama, wato nassoshin da suka fito da bayanin su a fili. Yanzu batun alkiyama ɗin nan da kasancewa ba wanda ya san lokacinta, nassoshi ne da yawa, kuma nassoshi ne da don haka wannan guda ɗayan ba zai saba musu ba, la'alla ya shiga cikin annususul mutashabiha. Kuma abin da Allah ya nema bayi su yi dangane da irin wannan nassoshi din shine a ɗauka cewa wannan nasin bai saba waɗancan masu yawa ɗin ba, sai kuma a yi imani da su gaba ɗaya. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi, amma warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi. Su al-ayatul muhkamat su ne wato ginshiki na alqur'ani, su ne uwar littafi. Taƙaice akan su duk shari'a ta ginu. Hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Akwai kuma ayoyin da za ga kaman suna karo da waɗancan din, amma a hakikani kuma ba sa warware waɗancan. Abin da ake nema da mumini shine ya ɗauki irin waɗannan nassoshi din ko irin waɗannan hadisai din, ayoyi ko hadisai, ya ji cewa ba saba waɗancan annususul muhkama ba, sannan ya kuma yi imani da su muhkama din, ya kuma raddin almutashabih ila annususil muhkama. وأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. A taƙaice, sabida lokaci ya ƙure, zan takaita a nan. Idan muka zo za mu ambaci fiskokin da a darasinmu na gaba za mu ambaci fiskoki biyu uku wadda malama suka ambata, sai kuma mu ambaci wace fiska ce tafi inganci cikin fiskoki da aka yi jam'in wannan hadisin da kuma sauran nassoshi din. Allah ya mana jagora, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sake haɗa mu da ku ta wannan kafa ɗin cikin yardarsa da kuma ikonsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.